بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. القائل: ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. القائل: وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وعقب تعالى يقول: وكل شيء أحصيناه كتابا وأحصى كل شيء عددا. القائل لكتابه الكريم: لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. أما بعد، يا إخوة الإيمان الذين تمسكوا بكتاب الله وعملوا به، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Yau muna 9 ga watan 8, shekara ta 2025 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. ‘Yan uwa musulmi, Alƙur'ani mai girma yana samun tsangwama ta kowace nahiya a duniya gaba ɗaya, ba ina maganar Najeriya ba. Kowa ya tashi kan ƙur'ani, kowa ya tashi kan ƙur'ani, kowa ya tashi kan ƙur'ani. Laka annahum kuffaru quraishin fi Makkatal Mukarrama. Irin yadda dai kafirai su tada hankalinsu akan annabi da ya kawo ƙur'ani a cikin kafiran Makka. Yau abin babu bambanci, yan uwa musulmi. Wa ya asafa, ya abun bakin ciki, liman idda'ul islam, ga waɗanda suka yi da'awan Islama. Ashe wa sadaqallahu hina qawlihi fa aba aktharun nasi illa kufura wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Ba za ka gane haka ba sai ka daga Allah, ka ce Allah shi kadai, Alqur'ani shi kadai. Nan ne za ka gane mutane suna cikin shirka, yan uwa musulmi. Wannan abubuwa yana ta tafiya. Kowa in ya tashi yau, malaman ƙasar nan tamu kasatan, idan ya tashi sharrinsa a masu ƙur'ani ne, in ya tashi ƙazafinsa a masu Alƙur'ani ne. Haka nan suke yi, ‘yan uwa musulmi. Abin sai ya baka takaici, ka rasa ma yanda za ka yi. Shin mutanen nan sun san wannan Alƙur'ani ne kuwa? Mutanen nan sun san wannan zancen kalamun lahi ne, zancen Allah ne kuwa? La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Laqad ra'aytu atwalan nasi wa ajhalan nasi qur'anan wa tafsira. Har na ga wani malami wanda a taron yafi kowa tsayi kuma yafi kowa jahiltan Alqur'ani da tafsirin Alqur'ani. Ya takallamu, yana ta magana, na ganshi, illa annani lam a'rif min aina yatakallam. Amma abin ni ban san daga inda yake wannan magana ba. Illa annani ra'aytuhu waqifan amama al-jumhuri, amma dai na ganshi a tsaye a gaban taro, wa yukhatibuhum, yana ta musu maganganu, yana ta musu maganganu, yana sharri, yana cewa kaza kaza, yana cewa kaza kaza, yana wai wai yana warware shubuhohin yan Kala Kato. To inda ya tsaya a nan, wallahi bai shafe mu ba, don mu ba Kala Kato bane, ba mai taɗi ba, da mu yake ba. Amma sai kaga ya sako maganan wani malamin daga cikin malumanmu. To kaga kenan yana so ya mana kazafi, yana so ya mana sharri, ya jingina mu da wannan mummunan kalma mai tatsina ko Kala Kato. Idan ba don haka ba, ba ruwanmu da shi ma. Amma in kaga ya shigo da wani malamin mu, to ba shakka mu yake nufi da wannan miyagun kalmomi, wanda in bai bari ba, mun riga mun nanata muku, duk mai manna wa wani mummunan suna irin wannan, Allah ya kira shi fasiki kuma azzalimi, ranar kiyama zai tashi. Amma in ya sa sunan wani ma, to mun san da mu yake masu Qur'ani. Yana ta maganganu, yana ta maganganu, illa annani ra'aytu bi janibihi kursiyan shagiran. Amma a gefensa sai na ga wata kujera shagiran, ya'ani shagiran laysa alal kursi ahadun. Kaman aje da kujerun manyan mutane, kowa a rubuta sunansa, kowa a rubuta sunansa. Ga kujera mai ita bai zo ba, amma ga sunan.
Wa ra'aitu ala hadhihi kutiba ismu Sheikh Yahya Masussuka. Sai da na leƙa na karanta karatu, sai na ga an rubuta Sheikh Yahya Masussuka akan kujeran. Har yana nuna wa ashara ila hadal kursi, yana to ga kujeransa ne mun rubuta tintinin ya bai zo ba. Wato kamar mutane an gayyace su, kowa ya zo, amma Yahaya Masussuka bai zo ba, ana cewa gata. Kai, wannan ka kware da sharri, ka kware da sharri malam. Wai yana waro da shubuhohin, a'a, yana raddi, ba raddi ba, kana sharri ne. Wannan ba raddi ake kiransa ba, raddi ana yin sa a cikin hankali. Yan uwa musulmi, wa maktubun ala alayhi ismu Yahaya Masussuka wa yad'u waliya aw hakima Katsina, kuma yana ta kiran gwamnan Katsina, maza gwamnan Katsina ya zo, wal yubzila qusura juhudihi, yayi iya ƙoƙarin sa ya jama'a na bainana wa baina, waya hada su tsakanin Masussuka da su. Malam, abun da yake faɗa kenan, wai gwamna yayi wa musulunci aiki, ya haɗa su da Yahaya Masussuka. Shi gwamna bai cikin wannan rudun naku. Shi gwamna mai hankali ne, shi gwamnan jama'a ne, shi gwamnan Kirista ne, shi gwamnan pagan ne, shi gwamnan musulmi ne, shi gwamnan Kiristoci ne, shi gwamnan ƴan ɗariƙa ne, shi gwamnan ƴan izala ne, ɗariƙan izalan Jos da ɗariƙan izalan Kaduna, shi gwamnan izalan ɗariƙan Tijjaniya ne, gwamnan ɗariƙan Ƙadiriya ne, gwamnan musulmi mariƙa Ƙur'ani ne. Kai kana nan kana shirmen ka, ko dokan ƙasan ka baka sani ba. Ajhalun nasi qur'anan wa tafsira, wanda yafi kowa jahiltan wato Qur'ani da tafsirin Alqur'ani. Wai in gwamna ya haɗa su, sai ya tsarahu ala su alaihi su'alaini faqat, yace wai tambaya guda biyu kurun zai yi in malam Yahaya Masussuka ya zo wannan wajen. Yuridu an yu'tiyahu bi ayatin wahidatin faqat allati tadullu ala ittiba'il qur'ani wahdahu duna ghairihi. Wai hujjan da yake nema, shi zai tambaya ne kawai a kawo masa aya guda ɗaya tak wanda ta nuna Ƙur'ani kawai za a bi, banda wani Ƙur'ani. Tambayansa na biyu ya ce a kawo masa aya aidan an yu'tiyahu bi ayatin tadullu ala anna al-qur'ana faqat unzila ala nabi sallallahu alaihi wa sallama. Wato a kawo masa aya da nuna Ƙur'ani kawai Allah ya saukar manzon Allah. Yace tambaya biyun nan kai zai yi. A'a, haba ala gafarta malam, haba ala gafarta malam, aqwalan nasi wa aj'alahum qur'anan wa tafsiran. Yo, in dai wannan tambaya ce guda biyu, ba mai zuwa a cikin maluman mu, ƴaƴanmu da suka sa a nono, wallahi su za mu turo su gaje gaje da kai su maka yankan garma, wallahi, bil hujjati, da hujjoji. Wannan tambaya kuma kaga ya nuna shi tunda ma muke wa'azin Qur'ani bai taɓa sauraro ba. A'a, yana neman ya tsinko inda zai zo ya kulla sharri, wai zai yi raddi, zai yi sharri ne. Ɗan uwa musulmi, ai wannan a ina wannan ai abu ne, wannan ma shi ya ɗauke ni, wato huwa dalilu alladhi hamalani an qultu lahu ajhalan nasi qur'anan wa tafsira. Wannan ma shi ya ɗauke ni na ce masa shine mafi jahilci ga Alqur'ani da tafsirin Alqur'ani. Wannan ai babu buƙatar wani malamin ma ya je ya same shi. Wa qabla an na'tiyahu bi hataini ayataini karimataini, kafin mu kawo masa wato wannan ayoyi da yake nema guda biyu, don haka za mu nuna malamin gashi nan don kowa kila wani ya san shi, ni dai ban san shi ba, kun san daga inda yake magana ba. Don haka ku sa shi a gan shi a ji ko da kaɗan dai, kila akwai mutanen da za su san shi, wato su gano a inda yake. Don haka gashi nan malamin za a sa shi kafin mu kawo masa waɗannan dalilai da yake nema, kuma za mu bujiro masa da ayoyi tukunna waɗanda suke wato na'am.
Ya faɗa mu faɗa a gane waye mai gaskiya. Shin addinin Allah
Kai saitin sa sosai. Yawa.
Ka iya karanta Alƙur'ani ko kuma kana karantawa, shikenan da ka fahimta a ƙarƙashin ayar Alƙur'ani to haka abu yake. Ni ma na je na karanta abin da na fahimta to haka abu yake. In haka musulunci yake, to sai mu biya Haya Masussuka. Idan ba haka bane ba, to wani Wane ba nasa ba ne, a'a, na wane ne. Wallahi ba wannan nauyin kai Allah ya dora muku ba. Allah zai tambaye ku akan addininsa, me kuka yi akan tsare addininsa. Wannan kenan. Sannan mu kan ɗaiɗaiku, ba malamai ba, a'a, har kai da ba malami ba, matuƙar akwai wayan nan ta hannu da take hannunka, matuƙar akwai wayan nan ta hannu da ke hannunka, kuma ka iya share, ka iya like, amma kaga karatu ɗaya daga cikin karatuka ko rubutu wanda ake yi akan wannan munkirin, amma baka iya yin ba da wata gudunmawa ta ba, babu shakka baka san Allah ta'ala ya dora maka ba. Wajibinmu ne duk wanda yake da waya ya ci gaba da yin sharing wa karatuttuka, dan da wannan abun yake yakar mutane. Idan muka auna za mu ga ba wani yawa ne da su da yawa ba, ba wasu hujjoji ne da shi ba, hujjoji ne wanda hankali ma kadai wallahi ba zai iya karɓa ba.
Ya isa?
Yanzu a ce ba ni da lafiya, na je kemis, sai na cewa mai kemis, wato dakta, kaina ne yake ciwo, amma ba ni wancan maganin mai koren kwalin can. Sai ya ɗauko, sai ya bani, sai na je sai na ɗebi abin da na ga dama na sha. In Allah na ya kuma nake zan samu lafiya? Ko kusa ba haka ba ne. Wannan fa ta fuskar lafiya ke. Wajen musulunci, Alƙur'ani za a yi wa irin wannan aikin? Wannan hankali ba zai iya karɓa ba. Yasa malamai ba za su taɓa san wannan ba, saboda in kai ka yadda kana da tunani mai kyau da za ka iya gano barabara masa, to ai ka san akwai wasu wanda ba su da irin wannan tunani. Dole sai an yi magana su gane. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, an shirya wannan zama dan Malam Yahaya Masussuka ya zo ga mu ga shi, ya gaya mana wace aya ce a Alƙur'ani ta ce Alƙur'ani kaɗai aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Ya gaya mana wace aya ce Allah ya ce wato a bi Alƙur'ani shi kaɗai. Ya gaya mana ko da wa'annan guda biyu kaɗai, to za mu iya gane da gaskiya yake in ya faɗa haka. To amma dai ga ni kujerar nan, kowa na iya gani, wato har yau bai iya bullowa ba, ga shi har lokaci ya ja, wanda dama wannan ɗabi'a ce ta marasa gaskiya, ɗabi'a ce ta wanda suka tabbata su kan ƙarya suke yi. Amma matuƙar mutum da gaske yake, ya san shi gaskiya ne yake yi. Ka ce wannan abin nawa ne, na ce a'a ba nawa ba, ka ce a'a ba nawa ba ne, naka ne. Sai ce zo ka gaya Ni ma na faɗa maka hujjoji na gano mai abu.
Sai daga baya. Sai daga baya. Ka ba wannan lamba.
Kowa zai iya gane cewa kai ɗin
Ka ba shi lamba.
Idan kana ganin zuwa nan ya yi maka tsauri, gobe ko irin wannan karatun ka shirya, ka ce kana gayyatar mu ko ba a gidanka ba. Ya zama wajen gidan rediyon shi. Mutanen ku ne gaba ɗaya a gurin, ka ce kana gayyatar mu, zo mu kalubalance ka, wallahi za mu zo. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Saboda kai kuma masu albarka, ta'alimi ya kamata na yi, amma saboda lokacin akwai wani wanda yake gaban mu, wanda kuma lokacin ya riga ya ƙure. Shi yasa na ɗan yi haƙuri da alimin in dai isar da wannan saƙon ya zuwa wa mai abu muhimmi zuwa ga gwamnatin jihar Katsina, kan wannan gwamnati mai albarka, don Allah ta taimaki wannan addini. Babu shakka gwamnatin jihar Katsina tana fama da matsala ta tsaro. Wallahi ina tabbatar da mai girma gwamna, matsalar tsaro da ake fama da ita ta 'yan bandit, wallahi wannan ta fi ta. Domin wannan abubuwa ne guda biyu: za ta raba mutane da Allah, sannan kuma lokaci da zo za a rasa rayuka. Wannan kowa ya sani, wannan aƙida ne da ta yi ƙarfi, wajibi ne a yi rigima da su, sai karkashe na kashewa, su ma a kashe na kashewa. Wannan ta fuskar asarar rayuka kenan da dukiyoyi. Sannan kuma fashin imani ake yi wa mutane, fashin imani ake yi wa mutane. Ka ce mana kan mu yi amfani da hadisan Annabi sallallahu
To, a wannan shine malamin da na gani ga abubuwan da dai ku saurari dai bayanin nashi tun da mun sa kaset ɗin don ku ji. To, kun ji abubuwan da yake magana. To, ina mamakin waɗannan mutane. Mi ruwanku ne kuke sa gwamnati? Kuma har ka ce wai masu ƙur'ani ne za su zubar da jini, masu ƙur'ani za su kawo yaƙe-yaƙe, masu ƙur'ani su ne za su sa Boko Haram kaza. Yanzu kai ɗan ɗariƙan Izala ta Jos ne, ɗan ɗariƙan Izala ta Kaduna, ta kowane guma, Ahlus Sunna, 'yan salafiya, yanzu ku ne za ku iya cewa wani ne zai kawo Boko Haram? Yau ba a ƙasar nan muka ba ne aka fara Boko Haram ɗin? Almajiran ku fa su suka yi.
Malumanku suka assasa ta, malumanku suka assasa ta, kuma almajiransu suke kai. Su ma sun ce su Ahlus Sunna wal Jama'a ne confirm. In ban da su ba wanda ya kawo Boko Haram, kuma ga tana harin ta addabe mu, kuma babu wani ɗan ɗarika da yake cikinta, babu, duk Ahlus Sunna ne. To in dai kana da yin kunya, ba kai mai kazafi ba ne, da Allah ya kamata ka faɗa wa masu Qur'ani haka. Masu bayan duk da kisan kai da zina da shan giya da shan giya, duka hadisan da kuke bi ne suka goyi bayan ayi da karuwanci duka. Ai bai kamata ba, tunda abin da kuke bin nan shi yake umarni ayi wannan kisan. Tunda duk wanda suke yanka mutane, yankan rago ko a harbe da harbe da bindiga, sai sun karanta hadisi sannan su kashe mutum, su yanka shi da wuka a rago, yankan rago. Duk duniyan nan ana gani, ba wai a Najeriya kawai ba, duk duniyan nan da na Najeriya duk ba wanda ban gani ba. Ko a shiga masallaci a tada bom. Yanzu kai mutum ɗan izala inda mai kunya ne, ɗan Ahlus Sunna inda mai kunya ne, kuma ya san ya kamata, wallahi bai kamata yayi wani kazafi akan wannan abun ba. Amma duka babu komi. Alqur'ani wallahi wallahi tunda ya gama da arnan Makka da suka tashi kan annabi, to wallahi Qur'ani ba wanda zai rage, babu wanda zai rage. Ku dubi tunda ya gama da katon kafirin nan wanda Allah ya ɗauko ayan Qur'ani ya ragargaza shi don ya zagi annabi, ya kashe shi, ya hallaka shi da ire-irensu, to Qur'ani ba zai ƙyale kowa, wallahi kowa tare gaban Qur'ani, Qur'ani zai gama da shi. Katon kafiri ne a Makka, babu wanda ya izgili ma annabi akan Qur'ani. Qur'ani ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa anzir Ibrahim, bismillah, wa anzir ashirataka al-aqrabina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنذر عشيرتك الأقربين.
Ya isa nan. Allah ya ce manzon Allah wa anzir ashiratakal aqrabina. Annabi Muhammadu, kai gargaɗi makwabin nan, ɗan uwanka, danginka na kusa. Ku ɗin ne kuka kawo hadisi, kuka ce annabi ya hau dutsen Abi Qubaisi, ya tara Qurayshawa, ya tara Larabawa, danginsa da dangin waye waye duk ya tara. Ya ce musu duk in na ce muku ga sojoji nan za su kawo mana har za ku yadda? Eh, don mun san ka kai aminu ne, mun yadda. To Allah ya aiko ni, ya ce in gargaɗe ku, ku aiki da wannan aikan nawa, in an je kiyama ba zan iya kare muku komai musu adi wanda. Kuka ce Abu Lahabi shine ya tsaya gaban annabi, ya ce wa annabi abi haza jama'atana, yanzu dan wannan ka tara mu Muhammadu? Ya ce eh. Ku kuka ce Abu Lahabi wai ya ce ma annabi tabban laka. Kuka ce Abu Lahabi, wannan katon kafiri mai faɗa da Qur'ani, kuka ce ya ce ma annabi tabban laka, ya ce wa annabi Allah ware da shi. To idan haka ne Allah bai wata wata ba, ya ce masa tab.
تبت يدا أبي لهب وتب.
Eh mana.
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Ya ce.
سيصلى نارا ذات لهب.
Ya ce masa.
وامرأته حمالة الحطب.
Na'am.
في جيدها حبل من مسد.
Zai maimaita. Fi.
وامرأته حمالة الحطب.
Masha Allah.
في جيدها حبل من مسد.
Wai a muku ai hagu da dama. In ka ce hammalatu qira'an Warshi, ƙarya kake, ba qira'an Warshi a duniya. In ka ce hammalatu qira'ar Hafs, ƙarya kake. Qira'an Allah ne zuwa ga Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Qur'ani yayi tahaddi ga duk lugatul arabiyya, lugogi irin lugan Misira, irin lugan Yaman, masu sa yamala su ce abin nan in za su yi magana su sa yamala, su da imala suke aikin duka. Qur'ani da ya zo sai da ya gama da su, babu inda bai caccaka ba, amma ya tsaye da Qur'ani akan bilisanin arabi mubinin, akan fusha Allah ya tsaye da Qur'ani. Kun ga yadda Allah ya aiko bam daga sama, ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba. Allah ya gama da shi, da shi da matarsa ba sun yi annabi cin mutunci, kuma babban annabi ne, amma da ya taɓa Qur'ani Allah ya yi kwande mishi da shi da matar shi har abada wuta za su dawwama. Wallahi duk wanda ya Qur'ani haka, haka Allah zai masa, haka Allah zai masa. Don haka ku kiyaye Qur'ani nan, ku kiyaye takalansa. Wa qabla an nutiyahu bi hataini ayataini karimataini Kafin mu zo masa da wannan ayoyin guda biyu, kama talaba, kamar yanda ya nema, sanuridu lahul ayati al-adidata, za mu bujiro masa da ayoyi masu yawa, allati ta'muru nabiyya sallallahu alaihi wasallam bi nafsihi bi alla yattabi'a shay'an fi dinihi illa al-Qur'an, illa ma yuha ilayhi min rabbih. Mu kawo maka ayoyin da ma annabin kansa, inda Allahnsa yake umurtansa kada ya bi wani abu a cikin addinin nan sai abin da ubangijinsa ya masa wahayi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan, wa idza kunta, idan ka kasance, turidu an tattabi ar-rasula wa taqtadi bihi, fa alayka an tattabi mattaba ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam. To dole ne ka bi abin da annabin ya bi. Annabin Qur'ani ya bi, kai ma Qur'ani zai bi. Ba ƙaryar koyi da annabi ku ɗauko ƙarere ku da a'a, bin Qur'ani shine bin abin da annabin kansa ya bi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana ce masa fastamsik billazi uhiya ilaika.
فاستمسك بالذي أوحي إليك.
Imana.
إنك على صراط مستقيم.
Ku yi haƙuri, ‘yan uwana musulmi mabiya Ƙur'ani zalla babu gaure. Muna tanana ta ayoyin nan kullum kullum. Mu mabiya Alƙur'ani la nashba'u bi kitabillahi, ba mu ƙoshi da littafin Allah. Mu yi tanana ta su muna jin daɗi, wa mu daki baƙiyansa da su su rushe. Ku yi ta haƙuri, wannan ayoyin kullum kun saba da su, muna maimaita su. Allah ya ce ya Rasulullahi fastaqim, ka fastamsik, kai riko, kai riko katakan dami, yace billazi uhiya ilaika, da abun da aka yi maka wahayinsa zuwa gare ka. Idan ka riƙe shi, innaka lalle kai annabi ala sirati, kana kan tafarki muttaqi miƙeƙe. Annabi sai ka riƙe Qur'ani kake kan hanya miƙeƙe. Kai ma mabiyin annabi sai ka riƙe alqur'ani kake zama akan hanya. Dalili wa innahu.
وإنه لذكر لك ولقومك.
Ya ce mana.
وسوف تسألون.
Ku yi haƙuri, za mu jero ayoyin da Allah ya umurci annabi kansa ya bi alƙur'ani, kar ya bi wani abu. Kafin mu kawo masa ayoyin ba su da yawa, ku yi haƙuri, kar ku ƙosa. Allah ya ce fastaqim, annabi Muhammadu ka tsayu kama umirta.
وإنه لذكر
Wa innahu la dhikrun laka. Wannan alqur'ani dalilin sa muka ce ka riƙe shi kana kan hanya, la dhikrun laka shine wa'azinka, shine tunatarwanka. Ai wa la dhikrun laka li sharfuka, shine kuma darajanka. Idan da ba alqur'ani, da annabi Muhammadu ai bai zama manzo ba. Qur'ani ne ya mai da shi manzon Allah. Kaga daraja. Wali qaumika shine wa'azantuwar mutanenka, shine zikirin su kai. Wali sharfi qaumika shine darajan mutanenka. Idan babu alqur'ani, musulmi bai da wata daraja. Idan ba mu ba alqur'ani, musulmi ba musulmi ba ne. Idan ba qur'ani, ba mu san annabi Muhammadu ba. Qur'ani duk ya samu musulunci muka san annabi Muhammadu. Kuma wa sawfa harfu istiqbalin, wa sawfa harfu istiqbalin, wa sawfa hastu nan gaba, nan gaba ba na baɗi ba, in kiyama ta tsaya, tus aluna alqur'ani za a tambaye ku. Maza ku kama qur'ani, maza ku kama qur'ani, mu yi aiki da shi. Abinda ya halatta mu halatta, abinda ya haranta mu haranta. Wa qala aidan fastaqim kama umirta.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا.
Ya ce mana malam.
إنه بما تعملون بصير.
Allah ya ce wa manzon Allah fastaqim, annabi Muhammadu ka tsayu ka miƙe, kama umirta, kamar yadda aka umurce kan nan. An umurce shi ya riƙe abin da aka masa wahayi. To fastaqim, ka tsayu, kama umirta, kamar yadda aka umurce ka. Wala taqdago kama umirta wa man taba ma'aka, ba kai kaɗai ba, da wanda suka tuba tare da kai, sahabbanka, da kai da su duk ku tsayu kama umirta. Wala tadagawu, kar ku ƙetare. Allah ya ce ku bi abin da ya yi wahayi, to kada ku ƙetare. Duk wanda ya ɗauko Buhari ya riƙe, ko Musulun, ko Turmuzi, ko wani littafi, to sai da ya tsallake Alƙur'ani tukunna ya ɗauko su. Don haka ya yi taɗa gau abin da annabi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, sun tsaya kan Ƙur'ani. Innahu, lalle shi Allah, bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa, basirun, mai gani ne, yana kallo. Amma yayi gargaɗi ya ce wala tarkanu.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار.
Eh mana, eh mana.
وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Allah ya ce to in kun tsaya kan Qur'ani ba ku ke wala tarkanu ila allazina zalamu, kar ku karkata kuma zuwa ga wa'ancan azzalimai wa'anda suka ki Qur'ani, suka yi wa Qur'ani tawaye. Kar ku karkata zuwa gare su. Idan kun karkata zuwa gare su, kuka je kuka haɗe da su, fatamassakumun naru, wuta za ta shafe ku. Irin yanda wuta ta darkake Abu Lahabi, to haka za ta darkake wallahi. Irin yanda wuta Allah ya ƙona Abu Lahabi tun bai mutu ba, to haka wuta za ta ƙona ku.
Kuma in kun je Allah ya kama ku a wannan hali, wa malakum min dunillahi min waliyin min awliya, ba ku da wani masoyi da zai taimake ku, sun wala tunsaruna, sannan ba za a taimake ku ba. To umurnin nan da aka yi, ba a wuce umurnin nan abubuwa guda uku da muke kawo muku kullum: aminu billahi wa rasuli wa nuril ladhi anzalna. Yace qul inna ma umirtu.
قل إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Yace Imana, in ji Allah. Wanda bai yadda ba kafiri kawai. Allah ya ce kul, ka gaya musu, kar ku ji an ce an umurce ka din ne zaka ɗauko wannan da wannan da wannan ka gwama. A'a, annabi ka gaya musu, innama umirtu, ni umurnin da aka bani shine an a'budu rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha, in bauta wa ubangijin wannan ɗaki tsarerre, Allah kenan, in kaɗai tashi, kar in haɗa shi da komi. Dalilin da ake wa Allah haka, walahu kullu shay'in, dukkan komi abun da ka gani da wanda ka sani ba, duka na Allah ne. Da haka ne ya cancanta ba za a haɗa shi da kowa ba sai shi kaɗai za a ba zai ba wani wanda zai duka ya haɗa da shi. Wala wa umirtu kuma yace an akuna minal muslimina, kuma ni annabi an umurce ni in kasance daga cikin musulmi. Ibrahim ya riga shi, Musa ya riga shi, Isa ya riga shi, annabi Nuhu ya duka musulmi ne. Allah ya annabi ya ce to ni an umurce ni kuma in kasance daga cikin jerin waɗannan musulmi. Wa umirtu wa an menene? Wa an ataluwal
وأن أتلو القرآن.
Imana.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Ya ce mana. Annabi ya ce bayan an umurce ni in bauta wa Allah in kaɗe tashi kuma in zama musulmi, ya ce wa an ataluwal qur'ana, kuma an umurce ni in karanta alqur'ani. Wanda bai ji ba ya ji abinda annabi aka umurce shi ya karanta. Wa umirtu wa an ataluwal qur'ana, kuma in karanta alqur'ani. Wa an ataluwal qur'ana, kuma in karanta alqur'ani. Wa an ataluwal qur'ana, kuma in karanta qur'ani. Faman da duk wanda ya shirya ya bauta wa Allah bai hada shi da kowa ba, ya zama musulmi, sannan ya karanta alqur'ani, fa inna ma ya tadi nafsi, ran kiyama shi za a baiwa aljanna, in ji Allah. Wa man dalla, wanda ya bace ya bar qur'ani, bai kadaita Allah a cikin dokansa ba, bai kuma riƙe qur'ani shi kadai ba kamar yadda annabi ya yi ba, to wannan ya bace, kuma batan za ta same shi kamar yadda ta samu Abu Lahabi wanda ya fada da alqur'ani, Allah ya ragargaza shi. Wallahi haka Allah qur'ani zai wa mutane waɗanda suke ba su yarda da alqur'ani ba. Yan uwa musulmi, ashe kenan wannan abubuwa ba wai za ku yi fada ba ne, qur'anin ya kamata maimakon ku zage mu ko ku yi sharri, ku koma qur'anin, abubuwan nan haka ne ku yi tadabburinsa daga farkonsa zuwa ƙarshensa. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul inna ma wala qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب.
Eh mana.
ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك.
Haka yake, haka yake.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Imana.
قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
Barakallah. Allah Tabaraka wa ta'ala yace qul, annabi Muhammad ka qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi, ni bazan ce ban ce muku bana ce muku taskokin Allah na azurta na bada lafiya na komai yana hannuna. Wala a'lamul ghaiba, bana ce muku na sanin gaibu. Wala aqulu lakum inni malak, ni kuma da kuke ni ba mala'ika bane. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ni ba abunda nake bi sai abunda aka mini wahayi. Kai yace qul inna ma attabi'u ma yuha ilayka min rabbi.
قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي.
Hadha basairu.
هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ya ce ya Rasulullahi qul, ka gaya musu, innama attabi'u ma yuha ilayya, ni da ku ganin nan annabi Muhammad, in ji manzon Allah, ina bin ma yuha ilayya, abunda aka bin wahayinsa ne, min rabbi, daga ubangiji na. Haza, wannan abun da aka bin wahayi daga ubangiji na, Qur'ani kenan, basairu linnasi, shine mai gwada wa mutane hanyar da za a bi. Qur'ani kaɗai zai haska muku hanyar da za ku bi, mai kyau, mara kyau, halal ko halal. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا قال الذين كفروا للذي قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أو أبدله.
Suratu Yunus kenan. Qala alladhina la yarjuna. Ya ce mana.
قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي.
Imana, imana.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Ya ce.
إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Manzon Allah kai ya sha wahala da annan farko, mu kuma muna sha da wahala da annan ƙarshe. Manzon Allah ya sha wahala da annan farko, mu kuma muna shan wahala da annan ƙarshe. Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, ga ka duk wani mai kin Qur'ani ga kakanninsa. Wa idza tutla alaihim ayatuna, Allah ya ce annabi idan ana karanta musu ayoyinmu bayyinatin bayyananu wanda an san ayoyin Allah ne, maganan Allah ne. Qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wa'anda ba sa kaunan gamuwa da mu su samu aljanna, wa'anda ba sa tsoron gamuwa da mu su shiga wuta. Ni suke ce ma annabi? Suka ce liqa'a ittina bi qur'anin gairi hadha. Suka ce Muhammadu ka zo mana bi qur'anin da wani alqur'ani gairi hadha, ba wannan da ka zo da shi ba. Malam ku ji kafirai, ku ji arnan farko ma da yanda suke da karin qur'ani. Aw baddilhu, idan ko ba za ka canza wannan qur'anin ka zo mana da wani ba, to ka caccanza wannan din. Malam ku ji fa arna fa. Qul, Allah ya ce annabi ka gaya musu, ma yakunu li, ni manzon Allah da aka aiko ni daga Allah, saƙon Allah bai yiwuwa gare ni an ubaddilahu, in caccanza qur'anin nan min tilqa'i nafsi, ta karin kaina. Yace wa arnan nan, ya ce kai bari in gaya muku, kun ganni in attabi, in bi ma'ana manfiya ne, ma attabi ban bin komi illa ma yuha ilayya, sai abin da ake min wahayinsa. Annabi bai kagowa. Yace inni kuma ni manzon Allah akhafu, ina jin tsoron azaba yawmin azimin, azaban yini mai girma, in asaitu rabbi, in na saba wa ubangiji na. Manzon Allah ya koma ga Allah, bai saba wa ubangijinsa ba balle ya riki. Allah ya isar da saƙon Allah. Yan uwa musulmi, malam kun ji yanda annabi ya sha wahala da kafiran farko malam a cikin alqur'ani. Wa qala fi suratul ahqafi qul ma kuntu bid'an minar rusuli.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم.
Ya ce mana malam.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Imana.
وما أنا إلا نذير مبين.
Hasan ya ce qul, ka faɗa musu annabi, wannan irin taso maka da suka yi kan Qur'anin nan, ka ce musu ma kuntu bid'an, ba ni ne farko ba, minar rusuli, daga manzanni, ba ni ne ba aikan farko ba. Akwai Adamu, akwai Nuhu, akwai Idrisu, akwai Ibrahim da jikokinsa, akwai Musa, akwai Isa. Yaya za ku fuskance ni kamar ni kaɗai ne manzo a duniya na fara? Ba ni ne farkon manzo ba, wannan shine babin farkon manzo ba. Yace menene? Wa ma adari ma bi alu bi wala bikum. Kuma da kuka gani nan, ni ma ban san gaibi ba, na riga wala a'lamul gaiba, ban san abin da za a yi da ni ba daga yanzu zuwa gobe zuwa jibi. Wala bikum, kuma ban san yadda za a yi da ku ba sai Allah. Yana yi wa yanzu kurun kaji Allah ya ɗauki ranka ba tare da ka sani ba. Wannan duk ban san su ba. Yace musu in attabi'u ko ba abun da nake bi illa ma yuha ilayya, sai abin da nake aka min wahayinsa. Kuma wa ma ana, ni ba wani mala'ika ba ne, ni ba wani sarki ba ne, ba wani mai kuɗi ba ne, illa nadhirun mubin, face mai gargaɗi ne mai bayyana muku gargaɗi. Wa fi suratul an'ami ya ce ittabi ma uhiya ilayka min rabbik la ilaha.
اتبع ما أوحي إليك من ربك.
Yace mana.
لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Yace masa Allah sai ya ce masa ittabi, manzon Allah ka bi ma uhiya ilaika, abinda ake maka wahayinka, min rabbika, daga ubangijinka. La ilaha illa huwa, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu mai ba da doka aiko a bari haram ko halal illa huwa, sai dai shi Allah. Mushrikai don sun taso maka, duk wanda bai son Qur'ani fa mushriki ne tun zamanin manzon Allah har zuwa tashin kiyama. Yace wa ka je ka riƙe abin da na maka wahayi, wa a'ridi anil mushrikina, ka kauda kai daga wannan mushrikai, zagin su da tsangwaman ka annabi Muhammadu, ai sun ce ma mahaukaci ma, duk kar ka damu. Wa fi surati Yunusa wattabi ma yuha ilayka.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله.
Eh mana, eh mana.
وهو خير الحاكمين.
Wattabi, Allah kuke bashi umarni mai ƙarfi irin wannan. Wattabi, kabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Fi'lu amri mabniun ala sukuni wa fa'iluhu damirun muttasilun mustatirun mabniun ala wa fa'iluhu damirun wa taqdiruhu anta ya rasulullahi. Annabi ake ba umarni, wattabi, annabi Muhammadu kabi ma yuha ilaika, abunda ake maka wahayinsa. Duk zagin su Da ƙazafinsu da duk yarfen da suke maka ya Rasulullah, kamar yadda ake mana yau. Allah ya ce annabi wasbir, kai haƙuri, kai haƙuri, ka jure, hatta ya hukuma Allahu, har ran da Allah mai alƙur'ani zai tsaye da hukunci, har ran da Allah zai tsaye da hukunci. Rannan za a gane, rannan za ka gane kai ne mai taɗi ne, rannan za ka gane kai ne Kala Kato, billahi alladhi la ilaha illa huwa. Don an je gaban mai ƙur'ani mai abun ya ce ni na ba Jibrilu ya kawo maka gashi, annabi Muhammadu ka kai musu, ku kuma ma za a jabtumul mursalina, ku kuma me kuka ansa? Qur'ani dai na wani inji Allah. Wa huwa khairul hakimina, domin Allah shine fiyayyen masu hukunci, duk a cikin gwanintan hukunci babu kamar Allah. Wa fi suratul ahzabi wattabi ma yuha ilayka min rabbik.
واتبع ما يوحى إليك من ربك.
Yace mana
إن الله كان عليما حكيما.
Allah ya ce ya Rasulullahi wattabi, do Allah kun umuri, wattabi kabi, wattabi kabi. Al'amiru huwa Allah wal ma'muru huwa an-nabiyyu sallallahu, mai umurnin Allah ne, wanda aka umurtan annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce wattabi ma yuha ilayka, kabi abunda ake maka wahayin sa, min rabbika, daga Ubangijinka. Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance aliman, masanin komi ne, shi yasa ya zaɓe ka cikin dubban mutane ya baka alqur'ani. Hakiman kuma goni ne ka tsara hukunci, ga hukunce hukunce nan daban, wanda yayi kaza aje a bashi aljanna, wanda ya saba kaza aje a sashi a wuta. Allah ya gama hukunci. Wa sanaqtasiru ala hadhihi al-ayati biktisar, za mu takaita akan wannan ayoyi da suka nuna annabi Muhammadu Allah ya bashi umarni ya bi Qur'ani kawai, kare hada da wani abu. Sannan kuma ya tabbatar ya ce in attabi'u, ba abun da nake bi babu shakka sai wannan. Don haka za mu takaita wannan iya kankanin lokaci. Thumma shara Allahu tabaraka wa ta'ala, sannan sai Allah ya fara wato ta'adiba rasulihi sallallahu alaihi, ladabtar da manzonsa, yana koya masa ga ƙur'anin zai zo, to yanzu ga shirin da zaka yi, ga yanda zaka yi Jibrilu ya zo ka karɓi ƙur'ani, ga yanda zaka karɓi ƙur'ani in ya zo maka a cikin ladabi annabi Muhammadu, saboda shi ƙur'ani bai son ihu, bai son hayaniya. Don haka in Jibrilu ya zo ka natsu, manzon Allah, Allah ya koya masa tadariban yanda zai zo ya karɓi alƙur'ani, liyatalaqqal qur'ana min ladun hakimin, don ya shirya karɓan ƙur'ani daga gwanin nan alimin wanda ya san komi. Wa fi awwali suratu Taha qala ta'ala.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
In ji Allah. Eh mana, eh mana.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Ar-Rahman.
الرحمن على العرش استوى.
Ya kafi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Taha, da ya annabi Muhammadu. Taha, ishiru annabi Muhammadu. Taha, annabi Muhammadu, ka yi shiru ka saurara ka ji. Kuma mabiyan alqur'ani ku saurara mu ji menene Allah yake son ya faɗa wa manzon Allah yayi amfani da wannan kalma ta ta'un ha'un. Allah ya ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Ya Rasulullahi, wannan qur'ani ka kwantar da hankalinka, ba mu saukar maka wannan alqur'ani litashqa don ka wahala ba. Illa tadhkiratan liman yakasha. A'a, mun baka ne don ya zama wa'azi ga masu tsoron Allah. Liman yakasha, ya ce kuma kar ka yi wasa da shi. Tanzilan mimman khalaqal arda, wannan saukarwa ne daga wanda ya halicci ƙasa. In banda Allah ba wanda ya halicci ƙasa. Allah kada ya sauka Qur'ani. Was samawatil ula, wanda ya halicci sammai madaukaka guda bakwai. Tanzilan minhu, wannan Qur'ani saukarwa ne daga shi. Ashe duk wanda ya wasa da Qur'ani ko ya Abu Lahabi a cikin Qur'ani. Ƴan uwa musulmi, don haka wasama ya ce arrahmanu alal arshi tawa, shine Allah mai rahama. Itin da ya gama hukuncinsa, ya gama ya daidaita kan mulkinsa, yana kallon wani anne ne ba zai bi wannan alqur'anin nasa ba, ya gama da shi ko duniya ko a lahira. Dan uwa musulmi, wa fi awwali su wa ya ce wala ta'jal kuma wajen karɓan Qur'ani daga wajen Jibrilu, min qabli an yuqda ilayka wahyu, kafin a gama maka wahayin. Idan Jibrilu ya zo, ya Rasulullah, yanda nake so kai ka jira shi, duk ayan da ya zo sai ya gama karatunta, ya abin da muka aiko shi ya riga ya gaya maka. Min qabli an yuqda ilayka wahayu, kafin in ya gama abin da nake so ka ce wa qur rabbi zidni ilma, ka ce Allah ka ƙara min ilmi. Ka bari Jibrilu in ya zo ya karanta ma kana natse, kar ka motsa. Idan ya gama to ka ce rabbi zidni ilma, Allah ka ƙara min ilmi. Mu ko da ka faɗi haka sabbit sabba da ansa tace sanuquri uka falatansa, mu ne za mu karanta da kai ba za ka manta ba abin da kake tsoro ya Rasulullahi. Kai wa fi suratul qiyamati ya ce la tuharriki bihi lisanaka.
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Eh mana, eh mana.
إن علينا جمعه وقرآنه.
Yace a gaban, yace a gaban.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Eh mana, eh mana.
ثم إن علينا بيانه.
Barakallahu fikum. Allah tabaraka wa ta'ala yace ya Rasulullahi, ka saurari dai abin da muke faɗa maka ya Rasulullahi. Shi li ta'ajala bi, don kana gaggawan karɓansa, harshen ma karka motsa, kai shiru, muna so Jibrilu ya karanta ma kawai kana ji. Allah ya ce inna alaina jam'ahu, abun da kake 6,214 cif daga bakaransa hannasi mu tara maka shi, alaina namu ne jam'ahu. Allah ya ce mu za mu tara alqur'ani. Ina wani kutungun ɓaunan da yake cewa wai bayan annabi aka tara alqur'ani? Ka ci gaba. Ina masu cewa bayan annabi Muhammad ya rasu, a lokacin Abubakar, a lokacin Umaru, a lokacin Usmanu? To su a ina suka same shi suka tara shi? Kuna ɓadda mutane kawai. To in ka ce Qur'ani kawai, to ai Qur'ani ma bai sai bayan annabi aka tara. Kai zaka kafircewa ayan alqur'ani. Allah ya ce inna alaina jam'ahu, mu ne za mu tara maka shi annabi daga farkonsa har ƙarshensa. Haka Allah ya tara masa wannan Qur'ani mai sura 114, mai aya 6214. Haka Allah ya tara masa su. Kuma wa qur'anahu, aji ka iya karatun ma mu za mu cusa maka shi. Fa idza qara'nahu, idan mun karanta maka, in Jibrilu ya gama, fattabi qur'anahu, ka bi karanta shin zaka iya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Qur'ani Allah ya tara masa. A'a, ai an samo shi a cikin fata. To a cikin fatan kakanka ne ya rubuta shi, ba zamanin annabi aka rubuta ba. Da aka ce an samo a alluna, an samo a kafadan saniya, an tara. To bayan annabi ne aka rubuta a kafadan saniya? Ko dai rashin takarda ne yasa suka rubuta, ko akan dutse ne ma? To ƙwace kuna ɓadda mutane wai bayan annabi aka tara Qur'ani. Kaji ƙarya. Allah da kansa yace inna alaina jam'ahu. Wanda bai yadda ba ba musulmi bane. Sannan kuma da Allah ya tashi tabbata wa akada zalika fi suratul qayyimati, yace rasulun minallahi.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Yace mana, yace mana.
فيها كتب قيمة.
Wannan maganar da Allah ya tashi tabbatar da ita cewa ya tara wa annabi Qur'ani complete, sai ga rasulun minallahi, sai ga manzo daga Allah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya talu suhufan mutahhara, yana karanta musu wannan takaddu masu tsarki. Takaddun ma tun zamanin annabi masu tsarki ne. Sai ga manzon Allah yana karanta musu wannan takaddu. Fiha, a cikin wannan takaddu fa, kutubun, akwai dokoki iri iri iri, shine alqur'ani. Kutiba alaikum siyamu, kutiba alaikum idha hadara, ga sunan dai, kutiba, kutiba, kutiba alaikum siyamu, kutiba, gashi nan dai. Inna salata kana alamu da kitaban mawquta. Dokoki ne a ciki daban-daban wanda Allah ya tsara. Sai ga manzon Allah yana raye bai mutu ba, ya talu suhufan mutahhara, yana karanta musu wanda kuna ɓadda mutane. Idan Qur'ani ku bi, to Qur'ani ma babu shi zamanin annabi. Kai malam, wallahi ku kiyaye kanku akan alqur'ani, ku kiyaye kanku akan alqur'ani. Qur'ani ba abokin wasan ku bane. Kai, Qur'ani wa ma huwa bi
وما هو بقول شيطان رجيم.
وما هو بالهزل
وما هو
Innahu, ɗauko daga innahu.
إنه إنه لقول رسول إنه لقول فصل.
La qawlun. والسماء والطارق.
وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا.
Yace mana ƙarshen.
وأكيد كيدا.
فمهل.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Innahu, ad-damiru a'idun ila al-qur'ani. Innahu, lalle Allah yace Qur'anin nan la qawlun fasl, shine magana mai raba ƙarya da gaskiya. Da Qur'ani yayi magana, to gefe ɗaya gaskiya ne, gefe ɗaya ƙarya ne. Mai son gaskiya ya bi gefen alqur'ani. Wa ma huwa bil hazali. Malamin ƙungiyoyi, ya ulama al asabi, ya ulama al ahzabi, ya ulama al ahzabi, min ayi hizbi min ahzabi Najeriya, ina gargaɗin ku, alqur'ani wa ma huwa bil hazal. Qur'ani ba wasa bane. Innahu laqawlun fasl, shine magana final, laqawlun fasl. Wa ma huwa bil hazal. Qur'ani ba wasa bane, kar ku yi wasa da alqur'ani, ku daina izgidi alqur'ani. Innahum yakiduna kaida. Allah ya ce annabi duk da Qur'ani na mai wannan, sai ga arnan makiyan Qur'ani daga Makka har zuwa ƙarshen duniya, yakiduna kaida, suna maka makirci iri iri. Aje ayi kulle kulle, annabin aka kulla, aw abina yankur bika alladhi liyuzbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka, ayi meeting, aka ce a kashe ka, aka ce a kore ka annabi, aka ce a daure ka. Yau menene ba a barazana?
Malaman ƙungiyoyi na wannan biri barazana, gwamnati ki zo ki ka. A'a, gwamnati mai hankali ce, mai idanu ce. Ku ne makafi, la ta'rifuna ahkamal qur'ani wala ahkama baladikum. Ba ku san hukunce hukuncen alqur'ani ba, ba ku san hukunce hukuncen constitution din kasan ku ba ma. Constitution din kasan ku ma ba ku sani ba. Wane banda duk ba kwa so yau shine ba mutum ba, ba kwa son kowa. Gwamnati ta duniya ne gaba ɗaya, gwamnati ta mutan Najeriya ne gaba ɗaya. Yaya za ku hana addinin wasu akan naku? Kuma ra'ayi ne. Yaya za ku yi wannan zalunci? Kullum kuna shigar da gwamnati, gwamnati ki zo ki, gwamnati na ruwanta? Gwamnati tana mulkin ƙasar nan ne gaba ɗaya. Kuma da iko na Allah, malam, su kansu mutanen da irin su Sardauna, irin su Zik, irin su Awolowo, irin su Tafawa Balewa, da suka taru suka hada da Turawan yamma na Ingila, da suka taru suka hada constitution, ba wai kidahumai ba ne, masu nazari ne. Kuma za ku ji mu'jizan wannan abun. Amma wai sai kullum in an tashi sai ku luju'i zuwa ga gwamnati. Ku kadai na kyalle ne, ku kadai kuka zaɓe su, ku kadai kuke son su, ku kadai suke so. Haba ya uwa musulmi, wani irin mugunta ne, wani irin takidi ne? Innahum yakiduna kaida. Gashi nan annabi kullum suna shirya makirci. Allah ya ce ƙyale su, wa akidu kaida. Ni ma ina nan ina shirya nawa tanadin. Yanda na murƙushe Abu Lahab, wallahi sai Allah ya murƙushe duk makiyin Qur'ani. Ajilan am ajilan, wallahi. Ku kiyayi Qur'ani, duk abin da za ku, ku daina wasa da Alqur'ani. Kuma ku daina sa manzon Allah kaman ƙwallo a tsakaninku, wannan ya bugo nan, wannan ya bugo nan, wannan ya bugo nan. Duka wayannan sun wuce wasa. Duk mai wasa da su, wallahi tallahi zai zama kafiri. Qul abillahi wa ayatihi.
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Annabi ka gaya musu, abillahi, Allah, wa ayatihi, da ayoyinsa na Alqur'ani, wa rasulihi, da manzon Allah nasa, kuntum, kuka kasance, tastahzi'una, kuke musu izgili. Kowane irin dabbobi ne. Allah ya ce musu gaban.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
Bani nan ma ya ce la ta'taziru, yau na kama ku gab a hannu akan wannan ɗabi'ar naku. Kuma la ta'taziru, ba ku da hujja, ba ku da hanzarin da za ku kawo mini ni Allah. Qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta da kuna da imani. Duk wanda yake tutiyan shi musulmi ne, mai mumini ne, yayi izgili ga Allah, yayi izgili ga Alqur'ani, yayi izgili ga Annabi Muhammadu, dan nan Allah ya ce qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta. Wa laqad qalu kalimatal kufri.
ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم.
Imana.
وهموا بما لم ينالوا.
Yace wa ma naqamu a gaban.
وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله.
Ya isa nan ma kawai. Walaqad qalu kalimatal kufri, duk irin waɗannan sun faɗi kalman kafirci, wa kafaru, sun kafirta, ba'da islamihim, bayan musuluncin su, bayan da suna musulmi, wa qad kafaru, sun kafirta yanzu, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa hammu bima lam yanalu, ba su samu abin da suke so ba, sun yi nufin su samu abin da biyan bukatan su, su kashe annabi, su rusa Qur'ani, su rusa musulunci. Allah bai yarda ba. Annabi Muhammad ya ci nasara, bayan ya mutu ma yana cin nasara. Na yanzu ma wallahi ba za su iya da Alqur'ani ba, na yanzu ma Allah zai gama da su, ba za su iya da Alqur'ani ba, ƴan uwa musulmi. Don haka ashe kenan ƴan uwa musulmi, a daina takulan Alqur'ani. Qur'ani Allah ya riga ya tara ma annabi sallallahu alaihi wasallama, gashi nan yana karanta takardu masu tsarki din, shine Alqur'ani. Ya himaral ulama'i, yatawajjahu alqur'anu sharqan wa huwa yatawajjahu sharqan, famata yattasilani? Ya jakin Najeriya, Qur'ani yayi gabar, kai kuma kayi yamma. Ku bani labari, ikhwatal iman, famata yattasilani? Qur'ani yayi gabar, shi yayi yamma, dan Allah yaushe za su gamu? Daga Kaduna ne fa za a tafi Abuja, ɗaya ce to shi kan zai bi Rijana hanyar Abuja, ɗaya ce a shi Kano zai bi. Dan Allah yaushe za a haɗu? To haka waɗannan mutane suke da Alƙur'ani, ɗan uwa musulmi. Dan haka ina gargaɗin ku, in ba ku san Ƙur'ani ba, to kar ku dinga takulansa. Shine abin da yafi a kanku, ƴan uwa musulmi. Dan haka ƴan uwa musulmi, Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalna min qablika illa rijalan.
وما أرسلنا قبلك وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم.
Illa rijalan nuhi ilaihim.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wa ma arsalna min qablika, Ba mu aiko wani manzo a gabaninka ba illa rijalan, face mazaje ne, nuhi ilaihim, mu da muke musu wahayi irin kan Annabi Muhammadu. Fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi wato masu sani in kun kasance ba ku da sani. Ga Attaura, ga masu Injila, ga ku je ku tambayi, za ku ji labarin Annabi da Alqur'ani da musulunci. Mun aike su bil bayyinati, da hujjoji mabayyana.
بالبينات والزبر.
Ya kai kuma fa.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتذكرون.
Eh mana, eh mana. Allah ya ce mun aiko su bil bayyinati, da hujjoji mabayyana. Don Allah ku ji, Annabi Salihu bayan aiko shi aka bashi taguwa. Dubi Annabi Musa, bayan aiko shi aka bashi ayoyi guda 9. Ji Annabi Isa yana tada matattu, yana warkar da makafi, yana addu'a kuturta ta warke. Gashi nan yana raya da matacce ayi magana. Mun aiko su bil hujjoji, ayoyi iri-iri, wa zuburi, da kuma littattafai na wa'azi. Dubi Sufi Ibrahim, dubi Attaura, dubi Injila, dubi Zabura, dubi Alqur'ani naka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa anzalna ilayka dhikra, bayan wayancan annabawa sun kusa wuce, kai kuma mun saukar maka da azzikira, wannan Alqur'ani. Menene dalili? Litubayyana linnasi, don ka bayyana wa mutane. Anan sai su zo su yi fassarar Yahudawa, Annabi Allah ya ce don ka yi bayani ga mutane, sai su yanke. Kai ba Yahude ne, ka ki ƙarisa gaban. Kai ba Yahude ne. Litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, don ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. Allah ya ce masa kaza, ka je ka ce musu kaza. Shi kuma ya zo ya ce Allah ya ce ayi kaza, a bar kaza. In alayka illa balagu, ba abin da yake kanka, kar ka ƙara mini, isarwa kurun na ce kai ya Rasulullahi. To idan kun yi faɗi haka, la'allahum yatazakkaruna. Allah ya ce don su azarta suka. To yaya za a yi Annabi ya rayu bai yi magana ba kenan? Ai maganan da yayi nan shine hadisan nan su Buhari, su Muslimu, su Turmudi, su Ibnu Majah, su Nasa'i, su Abu Dawud, su Muwatta Maliki. Wato kenan yanzu ku a nufin ku kenan masu Qur'ani, Annabi ya zo ya rufe bakin sa bai yi magana ba, ku kuma gashi yanzu kun zo kuna magana. To kuna nufin Annabi haka ya rayu bai yi magana ba? Kai dabba, ya himaru. Ka taba jin mutumin da ya zo ya rayu inda ko kurma ne yana magana da hannu? Ya zaka ce Annabi Muhammadu ya zo bai magana ba akan hadisan nan? Kana nufin duk hadisan nan su ne Annabi ya faɗe su? Eh, to tunda in kun ce haka, yanzu gashi yau kun hana Annabi bayani, ko kuma gashi kun zo kuna yi. Kaji yan sharri. Eh, to sannun ku yanzu gashi ba ku yadda Annabi yayi bayani, kuma gashi kuna almajiran ku bayani. Kai, wannan akwai dabbobin mutane. Ku daina ɓadda mutane akan Alqur'ani nan, wala Allah in ya kama ku wallahi ba shegin da zai ƙwace. Yan uwa musulmi, to yaya za a yi Annabi bai yi magana ba? Yaya za a yi? Ai Allah ya ce qul inna ma ana basharun.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Faman kana yarju.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.
Ya ce mana malam.
فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ya faɗi, ku tsaya ku ji abin da ya faɗa ma Annabi. Ya ce kul, Annabi ka gaya musu. Dama ka gaya musu la aqulu lakum indi khaza'in wala a'lamul ghaiba. Ni ba abin nan ba mala'ika ba ne. Ya ce kul, ka gaya musu, inna ma ana basharun mislukum. Ni mutum ne irin ku da kuke mamaki Allah ya aiko ni cikin ku, ni ina mutum kuna mutum. Eh, ba shakka ana basharun mislukum. Ni mutum ne mislukum. Menene basharun mislukum? Ya wa'annan dabbobi, meye basharun mislukum? Basharun mislukum, Annabi na kuna bacci, Annabi na bacci. Mislukum, kuna cin abinci, Annabi na cin abinci. Mislukum, kuna aure, Annabi na aure. Mislukum, kuna gaisuwa, wani ya gida, ya ƙoƙari, ya kwana biyu babban ka ba, Annabi yana yi. Wannan su ne maganganu na fi ikhlili nakili. Ku je mana fi ikhlili nakili. Me ya faru? Sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda suka tashi uwaye da kakannu, in za a yi abin dibino sai an daura kilili a dibino, sannan dibinin su zo su zuba ƴaƴa barjak. Musulunci ya zo ya zauna ya same su akan wannan. Suka ce yanzu ya Rasulullahi, suka zo masu tauhidi kenan, yanzu wannan sai mun daura kilili tukunna Allah ya mana ƴaƴan dibino. Annabi ya ce a ina ina, ba sai kun daura ba. Annabi suka tambayi Annabi, Annabi ce ba sai an daura ba. Da suka tafi sai suka kasu biyu. Wannan suka ce to tunda Annabi ya ce ba sai an daura kilili, mu ba za mu daura ba. Sai wannan kashi kenan. Wannan kashi suka ce a'a, mu kan tunda muka dawo ana daura kilili, mu ba za mu fasa, za mu daura.
Sai wa'annan suka je suka ɗaura kilili, waɗancan suka ce annabi ya ce ba sai an ɗaura, ba su ɗaura ba. Malam, da lokacin ɗiban dibino ya zo, waɗanda suka ɗaura kililin nan dibinon su ya kwaza yaɗa, wanda ba su ɗaura nan ba ba su samu ‘ya'yan dibino ba. Sai aka sake dawowa wajen annabi, an dai bai kaka ba su da dibino su wanda ba su ɗauran ba. Suka ce ya Rasulallah, eh, mun zo mun tambaye ka maganan kililin nan, ka ce ba sai mun ɗaura ba. To gashi wanda ba su yadda da maganan kan nan ba sun je sun ɗaura, dibinin su ya haihu. Mu da muka ce tunda ka ce ba sai an ɗaura ba, mun ɗaura ba, dibinin mu komai mu samu ba. Ku kuka ce annabi ya ce musu, a lokacin da kuka tambaye ni na ce ba sai kun ɗaura ba, na ce muku Allah ne ya ce? Suka yi shiru, suka ce a'a, baka faɗa mana ba. Ya ce a to, ya ce musu antum a'lamu bi umuri duniyakum, ku kuka sai da kuke tsara rayuwanku na duniya, ni ba ruwana. Kaga wannan idan Allah ne ya aiko masa aya ya faɗi wannan, ko zai ƴaƴan ko ba zai ƴaƴan ba, ba za a ɗaura kililin ba inda mai mumini mumini ne. To ya za ku zo ku ce mun ce annabi baya magana? An taɓa mutumin da baya magana? To yanzu a kanmu ya daina magana sai mu ce hadisan ƙaryar nan su ne maganar nasa. Ya kamata ku yin adalci akan abubuwan da kuke yi da kuma kuke faɗa. Ku daina sharri. Har sharri Qur'ani kafirai da sharri suka fara masa, amma wallahi sai dai gagare su. Kuma da kuke Qur'ani sharri da masu Qur'ani, wallahi tallahi Qur'ani zai gagare ku. Qur'ani zai gagare ku. Wai kowa in zai sharri sai ya ɗauko Malam Muhammadu Marwa na Kano wanda aka yi yaƙi da shi da gwamnati. Wasu ya manna mana. Mun san shi ne, shi ne mai Qur'ani, shi aka aiko Qur'ani. Ya za ku danganta mu da shi? Aikinsa nasa, namu namu namu. Manzon Allah Qur'ani kawai amfani da shi. Don Mai Tatsine ya zo in barna ya in ma me yayi sai a yi watsar da Qur'ani, sai mu jefar da Qur'ani saboda wannan. Mu manta da cewa zancen Allah ne, mu manta da jarabtan da Allah, kun san abin da ya Allah jarabce shi, sai mu bar shi. Ku daina mana irin wannan sharri. Ko batun cewa mu ne za mu kawo zubar da jini, kuma ne za mu kawo mini, wannan duka sharrin ku ne kawai da kuke yi. To Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa nazzalna alaykal kitaba.
ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Ya ce wa nazzalna alaykal kitaba, mun ce maka summa inna alaina bayanahu, dama mu ne za mu bayyana maka shi, kuma za mu kawo maka Qur'ani don ka bayyana musu abin da muke faɗa maka. To ga Qur'ani nan muna aiko maka aya bayan aya. Qur'ani shine tibyanan likulli shay'in, shine bayani ga dukkan komi. Wa qad nahallahu rasulahu sallallahu alaihi wasallama ay ittiba'a ahwa'ihim min ba'di ma unzila ilayhi min al-ilmi wa huwa al-Qur'an. Daga nan Allah sai yana annabi kar ya bi son zuciyan kowane mai son zuciya bayan abin da Allah ya saukar masa, wato na wannan alqur'ani shine ilmi. Fa ba da bi qawlihi fi suratul Baqara wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da
ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Daga nan sai Allah ya shiga yau togaciyansa na lallami zuwa ga manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi wala in ittaba'ta ahwa'ahum, idan ka fi son zuciyansu min ba'da alladhi ja'aka min bayan abun da ya zo maka na ilimi alqur'aninka, to ba'da min al-ilmi malaka min Allah min wali, in an je wajen Allah baka da wani wali da zai ƙwace ka ya Rasulullahi. Don haka Allah ya hana annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi wani son zuciyarsu bayan wa qala aidan wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Ya ce wala in ittaba'ta ya Rasulullah, idan ka bi ahwa'ahum son zuciyansu min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abun da ya zo maka na ilimi shi alqur'ani, innaka lalle kai annabi in ka tafi haka lamina zalimina, zaka kasance daga cikin azzalumai. Annabi Muhammadu bai bi son zuciyansu ba balle ya zama azzalimi. Yace wala tatabi'a wa alladhina wala tabi'a wa amma ja'aka.
ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق.
Likullin ja'alna.
لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا.
Yace wala tattabi ahwa'ahum, annabi Muhammadu kar ka bi son zuciyanka amma ja'aka, kabar abun da ya zo maka min al-haqqi min al-qur'ani na al-qur'ani. Likullin ja'alna minkum, kowannen ku mun sanya masa, mu muka tsara masa shari'an da zai yi. Ya sake ce wala tattabi ahwa'ahum wahdharhum
ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك، واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، وإن تولوا فاعلم أنما يريد الله فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم.
Eh mana. Yace.
وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, ya ce masa, ina ne muke ma Abdallah ka tsaye da ni. Wala ni tabata awa ahun kon baya ne na har guda abin kuma tsarin da na yi. Ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum wal na gan shi. Ya ce wala in tafadahu wattaqin kamar wala tattabi ahwa'ahum, wala tattabi ahwa'ahum wa hadarhum an yaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilayk. Annabi Muhammadu, kar ka bi son zuciyanka, son zuciyansu, wa hadarhum, ka kiyaye su wayannan miyagun mutane, an yaftinuka, kada su fitine ka, su hana ka an ba'di ma anzal, bar sashin abin da Allah ya aiko maka. Saboda haka ya ce falidhalika fada'u wastaqim.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت.
Akwai ɗan saura kaɗan? To.
ولا تتبع أهواءهم.
To yi sauri.
ولا تتبع أهواءهم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falidhalika, saboda haka annabi Muhammadu, fastaqim, ka daidaita, kama umirta, kama yadda aka umurce ka, wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi son zuciyansu. Wa qul amantu.
وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب.
Eh mana, eh mana.
وأمرت لأعدل بينكم. الله ربنا وربكم. لنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
La hujjata bainana.
لا حجة بيننا وبينكم.
Allahu yajma'u bainana.
الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Allah ya ce wa qul, annabi ka ce musu, amantu, ni manzon Allah na yi imani, bima anzalallahu, da abunda Allah ya saukar, min kitabin, na wannan littafi mai daraja mai girma shine alqur'ani. Wa umirtu, kuma an umurce ni, li a'dila bainakum, don in yi adalci a tsakaninku. Wannan shine abunda Allah ya umurci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa bi hadha faqat yakfi liman yuridu an yattabi ar-rasul sallallahu alaihi wasallama. Wannan kawai ya isa hujjoji ga wanda yake son ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa yaqtadi bihi, don ya koyi da annabi, imtisalan bi qaulillahi ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Baka samu ba? Sai mu dakata. Wayannan hujjoji kawai inda Allah ya umurci manzon Allah ya bi abin da aka aiko masa, kar bi son zuciyansu. Manzon Allah ya tabbatar in attabi'u illa ma yuha, ya kafi, ya isa ga duk wani mutum da yake son ya bi manzon Allah, to ya ji abin da manzon Allah ya bi. Idan kana son ka bi manzon Allah, ka bi abin da manzon Allah ya bi, shine alqur'ani. Ba wai son manzon Allah ba ne ka ɗauko littattafan mutane na ƙarerayi ka zo ka bi ka ce manzon Allah ake so, wanda ya ƙi su bai son manzon Allah. Ƙarya kake yi wallahi. A ina ka samu wannan hujja? A ina ka samu? Wanda ya bi alqur'ani shine mai son manzon Allah. Manzon Allah qur'ani ya bi, qur'ani Allah ya bashi. Wannan ayoyi sun isa su zama hujja isassu ga duk wanda ke son ya bi manzon Allah kuma ya koyi da shi, inda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, kyakkyawan kwaikwayo ya kasance akan ku musulmai mu'minai, nabin annabi Muhammadu sallallahu alaihi kwaikwayon annabi, liman kana yarjullah, ga wanda ke wannan ya gamu da Allah lami lafiya, wal yawmal akhir, da lahira, wa zakara Allah kathiran, ya kuma ambaci Allah da ya ambaci Allah da yawa. Don haka wannan shine koyi ga annabi. In kana son koyi ga annabi kuma kana son annabi, to ka bi abin da annabi ya zo da shi, ka bi abin da annabi ya kuma bi, shine alqur'ani. Don haka ashe kenan yan uwa musulmi, waltafata Allahu tabaraka wa ta'ala ila alladhina yattabi'una ar-rasula sallallahu alaihi wa sallama wa qala lahum. Sannan sai Allah ya wayi ga kan mabiyan annabi kuma masu son annabi, waɗanda suke bin annabi, suna bin abin da annabi yake. Allah ya ce musu, annabi ka kira su, qul sadaqallah.
قل صدق الله.
Imana.
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا.
Eh mana, eh mana.
وما كان من المشركين.
Allah ya ce ka kira su, in suka ce musu qul Ka gaya musu sadaqallahu, to Allah ya yi gaskiya. Maganganun da ya umarnin annabi da abun da annabi yake, duk wannan Allah ya yi gaskiya. Ku kuma mabiyan manzon Allah, fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ku zo ku bi wannan addinin Annabi Ibrahim, addinin da ba ruwansa da shirka, addinin musulunci miƙaƙe. Wa ma kana minal mushrikin, domin Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne, Annabi Ibrahim musulmi ne, bai taba kafa ƙungiya ba balle ya zama mushriki. Wa hatta rasula sallallahu alaihi wa sallama, hatta manzon Allah sallallahu ma'amurun bittiba'i dini Ibrahim, shi ma an umurce shi bi addinin Ibrahim Khalilullahi, inda qaulihi ta'ala summa auhayna ilayka.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Ya ce mana
ولم يك من المشركين.
Allah ya ce ya Rasulullahi, bayan Annabi Ibrahim ya wuce wannan abu, summa auhayna ilayka, sannan sai muka maka wahayi annabi, an ittabi millata Ibrahima, ka bi addinin Annabi Ibrahim hanifa, addini miƙeƙe wanda babu shirka a ciki. Wa ma kana minal mushrikina, Annabi Ibrahim bai kasance mushriki ba. Don haka kun ji abin da annabi ya bi, abin da Allah ya umurce shi ya bi. Kuma yanzu nan gaba za mu shiga su kuma biyan annabi mu ji mi Allah ya umurce su. In Allah ya kai mu qadim ko dai gobe insha Allah, don data abin nan cajin namu na wayan ya kare, don karatun namu ya yanke. Yana dan ya zai mu raba shi, don kaga ba mu kawo masa hujjojin da ya nema guda biyu ba. Ina Allah ya ce abi Qur'ani kaɗai, ina Allah ya ce Qur'ani kai wa yau annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ba. Don haka za mu tashi a nan gobe insha Allah, kuma gobe za mu kawo masa wannan ayoyi da suka nuna Qur'ani kawai Allah ya saukar annabi, da suka nuna Qur'ani kawai Allah ya ce abi, bai yadda abi wani abu ba. In Allah da za mu kawo. Sannan kuma da yake ce mana ai hattara da mu, kar mu kawo Boko Haram, su ne da Boko Haram, ƙungiyar su ce, ba mu da alaka da ita. Kai alaka mana ta'addanci ciki da waje, la min qaribin wala min ba'idin, ba mu da alaka da shi. Ko gwamnati ta san wannan, ba abin da ya shafe mu da wannan ta'addanci. Qur'ani yana kira zuwa ga salama, zuwa ga azauna lafiya. Qur'ani ko wanda ba musulmi bai yadda ka kashe shi ba, balle musulmi. Wanda ba musulmi ba, Qur'ani ya nuna idan ka kashe shi haka kawai, ba yaƙi suka kawo muku ba, haka kawai, to sai ka yi kafara. Idan ma baku da sulhun amana. Idan kuma ka kashe kafiri wanda ba baku da amana, kuna da amana da shi, ka zo ka kashe shi, kuna zaman lafiya da su, ka zo ka kashe shi, Qur'ani ya ce sai ka biya diya ma. To akwai mai son zaman lafiya irin Alqur'ani? Ai ku ne yan ta'adda masu yanke hukuncin kisa wanda Allah bai ce a yanke ba, a yanka mutum a kashe shi, ku ce wai ga abin da hadisi ya ce a kashe mutum. Akwai masu kisan kai kamar ku? Qur'ani mutum ɗaya kawai ya kashe a dokansa, mutum ɗaya tal duk duniya, mutum ɗaya Alƙur'ani ya kashe, wanda ya kashe wani da gangan. Bayan shi ba wani wanda Alƙur'ani ya kashe. Duk wa'annan da kuke kashewa babu inda Allah ya ce muku kashe su. Kuma za mu kawo muku inda hadisai suka goyi bayan zina, za mu kawo muku inda hadisai suka goyi bayan shan giya, za mu kawo muku inda hadisai suka goyi bayan kisan kai. Duka wannan tarkacen naku ne, yaya za ku zo ku yaɓa mana? Don haka in Allah ya kai mu gobe, bayan an bashi wannan hujjoji da yake nema, da yaddan Allah za mu kawo muku wannan duka ishara na hadisan su nan wanda suka goyi bayan ai kisa, ai karuwanci, ai komi. Gobe za mu kawo muku don ku gane su suka kawo ta'addancin nan, hatta yanka mutane duk za mu kawo muku insha Allah rabbi. Allah Ubangiji ya taimake mu. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro duk inda muke a duniya, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran yan uwa musulmi. Yan uwa musulmi, a nan za mu dakata insha Allah. Muna gani gobe in mun samu dama za mu ɗora mu ƙarasa ɗan sauran darasin namu da yaddan Allah. Gobe ne za mu bashi hujjojin nasa da sauran abubuwan da zai biyo baya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah.